Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'i zunubina Abul Qasim Mustafa Muhammad wa ala ahli baiti at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina amfani da wannan dama wajen taya mu murna da kuma farin ciki da mashewa da zagayowar wannan wata, babban wata mai alfarma na Rabiul Awwal, wanda a cikinsa ne aka haifi fiyayyen halitta manzonmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adatan al'ummar musulmi a ko'ina suke a duniya, idan wannan wata ya zagayo akan yi taruka na tunawa da zagayowar shi wannan wata da aka haifi fiyayyen halitta Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akan yi nau'o'i na bukukuwa iri daban-daban a kusan kowane ɓangare na duniya da irin al'adarsu yadda suke raya shi wannan wata na Maulid. To mun san cewa daga cikin musulmai akwai waɗanda suka zama shaz kenan zan kira su, waɗanda su kuma suka saɓa, suna ganin cewa raya irin waɗannan maulididduka kamar wani abu ne wanda yake bid'a, ba a san da shi a cikin addini ba. Wannan kuma sun faɗa ne gaflatan a bisa haƙiƙanin lamari da kuma halin da yake tattare da shi, wato raya irin waɗannan munasabobi. Na'am, su abin da suke kallo, gilas ɗin da suka sa suke kallo da shi, suna ganin su a ra'ayinsu tun da dai babu wata aya ko babu wata ruwaya wadda ta nuna cewa idan watan maulidi ya kama musulmai su haɗu su yi murnar haihuwar manzon Allah, babu wannan. Saboda haka da wani dalili ne yanzu mu kuma muke, saboda haka ya zama bid'a, domin shi annabin a karan kansa bai yi ba, sannan suna cewa sahabban manzon Allah ba su yi ba, har ma tabi'ai ma ba su yi ba, da sauran kamar yadda suke da'awa. To wannan sai muka kalli wannan gilas ɗin da suka sa sun tsuke tunaninsu ƙwarai da gaske, domin su abubuwa na addini wato mafi galiban wani lokaci akan yi la'akari da dalilin wani abu, wannan dalilin ko dai ya zama khas ko kuma ya zama am. Dalili khas shine ma'ana misali kaman a ce akwai wata ruwaya ɗin kamar yadda su suke tsammani wadda ta zo ta ce to duk wata idan ya kama na watan haihuwar manzon Allah a rinƙa yin maulidi, ko kuma a'a tun da dama me sunna shine faɗin manzon Allah ko aikinsa ko kuma tabbatarwarsa. Yawwa, ko ya zama akwai ruwaya da ta manzon Allah ya ce idan watan haihuwansa ya kama a rinƙa yin taron maulidi, ko kuma a'a shi da ƙashin kansa idan watan ya kama yana yin taron maulidi, ko kuma a ce sahabbansa suna yi kuma ya gani bai Musa musu ba. To wannan shine zai zama hujja a gare su. To duk waɗannan suna ƙarƙashin gwadabe na abin da ake kira dalilin khas. To sun manta cewa akwai kuma wani lokacin wasu abubuwan sukan faɗo ƙarƙashin dalili am ne, wanda dalili am ɗin nan shine zai zama wani dalili ne wanda a ƙarƙashinsa kamar wata babbar rumfa ce wanda a ƙarƙashinta akwai wasu abubuwa da suke ƙarƙashinta. Bari in ba da misalin wannan dalili khas ɗin nan da kuma dalili am. Misali, zai iya yiwuwa ya zama a samu a cikin Alƙur'ani ko a samu ruwaya misali wadda za ta ayyana wani mutum bi ismihi, misali a ce wane la'ananne ne. To wannan dalili khas ya tabbatar da cewa wane ɗin nan da aka ambaci sunansa shi la'ananne ne, saboda haka ma'ana ya halasta kenan a dinga la'antarsa. Sannan kuma wani lokacin wannan dalili khas kenan, wani lokacin kuma a'a wasu conditions ne za a bayar, duk wanda ya aikata irin waɗannan abubuwan to yanzu ya zama la'ananne. Saboda haka sai mu ce duk wanda ya aikata irin wannan abun ba tare da cewa aya ce ko ruwaya ce ta ambace shi ba cewa shi la'ananne ne ba, amma sakamakon ya aikata wannan abun wanda dalili am ɗin can ya ce duk wanda ya aikata irin wannan abun ya zama la'ananne, To sai mu ce yanzu da hukuncin wancan aya ɗin wane ya zama la'ananne, kamar yadda ƙiyasul mandiki yake misali, akwai kubra akwai kuma sugura, sannan kuma a fitar da natija. To kamar haka ne. To saboda haka maulid mu ba muna da'awan cewa irin yadda muke maulidi annabi yayi ba, ba mu yi wannan da'awa ɗin ba. Sannan ba mu yi da'awan cewa sahabban annabi su ma sun yi irin wannan ba. Idan abin musallama cewa aikin sahabban manzon Allah su ma hujja ne, to mu kaddara cewa haka ɗin ne, to aikin su ba su yi ba, ba muna da'awan haka ba ne, ba kuma muna da'awan cewa ko a'immatu Ahlul Baiti sun yi irin tarurrukan maulidi irin wanda muke yi ba. Inda mun yi wannan da'awan to da yanzu za a nemi mu da mu zo da dalili khas wanda ya nuni akan haka nan. To amma dai a dunkule akwai dalili am wanda ya ba da daman cewa za a iya yin taron taruka na maulidi. Wannan dalili am ɗin ko shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani, ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu, zuwa ƙarshen ita wannan aya ɗin. Mahallin shahidin a nan gurin, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya yi umarni da tauƙiri na manzo sallallahu alaihi wasallam. Tauƙiri da ma'anan a girmama manzon Allah ko kuma a karrama manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan umarni ne da Allah ya bayar ga dukkan waɗanda suka yi imani da Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa su girmama shi. To ita wannan aya ɗin idlaqi ta yi, ta ce wato waqiruhu, ba ta ƙayyade ba cewa ga irin nau'in abin da za ku yi wanda shine zai zama tauƙiri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ta ƙayyade ba, idlaqi ne wanda yake nufin duk wani abu wanda zai ɗauki unwani ko zai ɗauki suna na girmama manzo sallallahu alaihi wasallama a al'adan kowane mutane, in dai sun yi wannan abin da unwanin girmama manzon Allah to yayi. Allahumma sai dai idan ya zama abin da suke yi a al'adansu na girmama manya akwai kuma wani dalili da ya nuna cewa wannan abin da suke yi din ba daidai ba ne. Kamar misali a ce daga cikin al'adan wasu mutane shine idan babban mutum ya zo, wannan mujarradin misali ne, idan babban mutum ya zo to akan fito da mata misali a tsirara su zo su tarbe shi, wanda wannan mun san cewa addinin ya hana ainihin irin wannan. To in dai ba abin da za a yi ya saɓa wa ainihin wani dalili a cikin addininmu ba misali, to wannan zai zama babu laifi, za a iya yin wannan da unwanin cewa an girmama manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shi yasa mu sai zama al'adar mu abin da muke yi, idan muka tsaya muka nutsu muka kalla za mu ga cewa babu inda ya saɓawa da addininmu. Domin me ake yi lokacin bukukuwan maulidi? Abin da ake yi ainihin bai wuce karatuttukan Alkur'ani da zikirori, a kwana ana zikiri, ana yabon manzo sallallahu alaihi wasallam, ana karanta tarihinsa, ana karanta siransa, wanda da yawan mutane a lokacin maulidi sukan ƙara sanin wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawan mutane sukan soyayyarsu da manzo sallallahu alaihi wasallam takan ƙaru sakamakon zuwa da suke wuraren maulidi suna jin bayanai na abin da ya shafi sira da kuma rayuwa na manzon Allah. Sannan da yawan mutane wanda da ba ma makaranta suke zuwa ba, a wuraren maulidi suke tsitsintar ire-iren waɗannan abubuwa na sira na manzo sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka wannan shine kawai abin da muke shi, kuma waɗannan abubuwan ba wani dalili da ya nuna cewa kada a yi wannan abu. Yau musamman idan muna yin shi ne ainihin da unwanin mutlaq, ainihin wato ibada mutlaka wadda ba mu ƙayyade ko kuma ba mu ambata cewa a'a wannan bil akhas ta zo ba misali, to wannan zai zama babu laifi dangane da wannan. Sai kuma ci gaba da ya ci gaba muka dawo yanzu, a da ana zaman a zauna ne a yi karatuttuka a yi zikiri da sauransu, sai zama yanzu abin ya ƙara bunƙasa. Wannan kuma za mu iya cewa alhamdulillah albarkacin wannan da'awa na jagoranmu sai Zakzaki hafizahullah, sai zama yanzu maulidi ya bunƙasa. Yanzu har ma ana yin muzaharori a ko'ina a garuruwanmu, wanda farkon al'amari da 'yan uwa musulmi almajiran Said Zakzaki su ne suke, to amma yanzu ya tumbatsa har ya shiga cikin wasu ainihin al'ummu ɗin daban-daban, ana ta ƙoƙarin raya maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma wani abu ne na ci gaba. To ala ayi halin dai wannan ba mu da matsala dangane da abin da ya shafi Maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan har wala idan muka kalli wani dalili din wanda shi ma shi kadai wannan idan muka riƙe shi, shi ma isa ya zama dalili a gare mu na muraya maulidin manzo sallallahu alaihi wasallama, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani yake cewa qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ta'ala yake cewa ka gaya musu bi fadlillah, da falalan Allah, wa rahmati, da rahaman Allah, da wannan ne ya kamata su yi alfahari, domin wannan abin khairu mimma yajma'un, ya fi abin da suka tara. Misali, wani yakan yi alfahari ne idan shi ɗan kasuwa ne, ya kalli shagonsa, shagonsa ya cika makil da kaya, ya kalla ya girgiza kai, ya yi alfahari da wannan, ya yi murna, ya farin ciki. Wani ma kila abin nan garken shanu gare shi, in ya zo ya kalli garkensa ya ga shanunsa suna ta kiwo, sai alfahari, ya yi murna, ya farin ciki da ainihin wani. Wani kuma kila babbar kujera yake da ita, yana ma'aikacin gwamnati ne, wannan sai ya sa shi farin ciki. To duk waɗannan abubuwan tarkace ne na duniya, ba su ne ya kamata mu farin ciki da su ba. Akwai abin da ya fi kamata mu farin ciki da shi. Abin da ya fi kamata ɗin nan ko shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana, wanda shine fadlillah wa rahmatihi. Menene fadlan Allah, me rahaman Allah? Nan malaman tafsiri sun kawo bayanai daban-daban dangane da ita wannan fadlillah ɗin nan me ake nufi, wannan rahama din ita kuma me ake nufi. Amma dai daga cikin bayanan da aka yi, malamanmu sun kawo misali fadlillah ɗin nan ana nufin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rahmati kuma ana nufin Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib alaihi salam. Wasu sun kawo cewa yana nufin Alqur'ani ne. To ala ayi halin, ko da Alqur'ani yake nufi cewa da Alqur'ani ne kamata mai farin ciki, sai mu ce tambaya, wa ya zo da Alqur'ani? Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda in ba dan shi ba da ba mu samu Alqur'ani din ba. Sannan kuma akwai dalilai har wala a wasu ayoyin da suke nuna cewa shi manzon Allah din shine ainihin rahama din. A wata ayan Allah subhanahu ta'ala yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face sai face domin ka zama rahama ga dukkanin talikai, dukkanin duniya baki ɗaya. A nan gurin ya tabbata cewa manzo sallallahu alaihi wasallam shi rahama ne. Manzo Allah ya zama ainihin rahama ne ga dukkanin duniya. Ta yaya aka yi manzo Allah ya zama rahama? Saboda ya zo da wani addini ne wanda shi wannan addinin zai tsamar da duniya daga fadawa cikin halaka da kuma ɓata. Kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa dangane da sahabban manzo, yake cewa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Kun kasance gab da rami na wuta za ku faɗa, sai wannan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya tseratar da ku daga faɗawa ainihin wannan halaka. Wannan kuma wani ɓangare ne na rahama. Saboda haka manzo Allah ya zo da addini wanda ya ceci ita wannan duniya ɗin, kuma ya ceci al'umma daga faɗawa halaka. Na'am, wani zai iya cewa da aka ya zama rahama alhali akwai waɗanda su kuma ba ma addinin suke ba. Sai mu ce wannan ba wani abu ba ne. Abinda ake kallo ko da yaushe ana kallon umumi ne, ana kallon ainihin umumin al'amari ne. Yanzu alal misali, da wani mutum zai zo ya gina wani katafaren asibiti, wannan asibiti ɗin ne ya gina shi, ya kawo duk wasu kayayyakin aiki aka sa, wasu na'urori ne na laboratory ne, na physiology ne, na abubuwa da x-ray ne, da kayayyakin tiyata da sauransu. Sannan ya kawo ƙwararrun likitoci wanda suke duba duk wani mai nau'in rashin lafiya zai zo, za a duba shi, za a yi masa magani. To wannan asibitin a yanzu ya zama rahama ga mutanen wannan yanki da aka kawo asibiti. Ya zama rahama ba tare da la'akari da yaro ko babba ko mace ko namiji ba. Ya zama rahama ga kowa. Hatta walau ko da za a samu wasu su kuma su ce ba za su je wannan asibiti ɗin ba. Rashin zuwansu asibiti, ko da suna jin suna ba su da lafiya, amma ba za su je wannan asibitin ba, la'alla saboda suna kyamar asibitin ko suna kyamar mai asibitin ko na makamancin haka, sai su ƙi zuwa. To rashin zuwansu ba zai tashi wannan asibitin daga kasancewarsa rahama ga waɗanda suke mutanen wannan yanki ɗin ba. Saboda me? Saboda da yawan mutane suna amfanuwa da shi. To kusan haka shi wannan addini namu yake na musulunci, cewa da yawan mutane sun amfana da shi. Wannan kenan idan muka kalli rahama a matsayin wani ɓangare na ma'anawi.
Sannan idan muka kalli rahama ɗin a wani ɓangare na ainihin maddi, tunda ita rahama ɗin nan daga cikin ta'arifin da malamai suke mata shine ma ya ummul kafir wal mu'min, shine wata ni'ima ko wata baiwa ko wani aɗa, wata kyauta wadda ta haɗe dukkanin kafirai da kuma muminai. Sai mu ce na'am, zuwan manzon Allah ya zo da rahama ne wadda ta haɗe dukkanin muminai da kuma kafirai. Alal misali, zuwan manzon Allah ne ya zo ya hana abubuwa da daman gaske, shi ne ya zo da ilimi, ilimin da har yanzu duniya ba ta iya ƙure shi ba, shi ne Alƙur'ani ɗin nan wanda ya zama mu'jiza khalida na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ya zo ya hana ainihin bisne 'ya'ya mata da rai, ya hana bautan gumaka, ya hana ainihin shaye-shayen kayan maye wanda za su gurɓata tunani da hankulan mutane da sauran abubuwa daban-daban. Sannan daga cikin rahamaniya ta manzo sallallahu alaihi wa sallama wadda manzo Allah ya zo da shi a matsayinsa na khatamul anbiya, cewa shine cikamakon annabawa kuma addininsa shine cikamakon addinai. To ta hanyar wannan ilmummuka da manzo Allah ya zo mana da shi, duniya yanzu ta ci gaba. Saboda haka abubuwa da daman gaske ga su nan sun bayyana waɗanda suke na ci gaba ne na zamani, wanda za mu iya cewa a yanzu waɗannan abubuwan inda za a wayi gari babu su to da rayuwar ba za ta yi ba. To waɗannan abubuwan kuma duk sun samu ne sakamakon zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kafin zuwan shi ba a sami waɗannan ci gaba ɗin ba, wanda yake nufin shi manzon Allah shine ya zo da waɗannan ci gaba. Saboda haka ya zama rahama ne lil alami. Sannan lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya aiko mala'ika Jibril da wannan aya ta wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Jibril da ya zo ya faɗa manzon Allah ya karanta masa wannan ayan, sai manzon Allah ya tambayi Jibril ya ce masa, ya Jibril, yanzu har kai wannan rahaman kai ma ka shiga cikinta, ta shamule ka har da kai, tunda an ce alami kuma mala'iku su ma suna cikin alamin, tunda aka ce alamin duniyoyi kenan, to su ma suna ciki. Sai ya tambaye shi, sai Jibril ya ce na'am, sai ce ƙwarai da gaske ni ma ta shamul ta haɗa da ni. Ya ce dalili shine ainihin ba ni da tabbaci akan ƙarshe na aƙiba ɗita, ban san aƙiba ɗita ba, ma'ana ni ma ina jin tsoron yaya aƙiba ta za ta kasance, amma sakamakon rahaman da ka zo da ita sai ya zama yanzu ni ma wannan rahamar ta shafe ni, har yanzu na san ainihin Allah ya bani garanti. A nan gurin Allah subhanahu ta'ala ya yabi mala'ika Jibril da cewa shi kamar wani amintacce ne a wajen Allah subhanahu ta'ala, wanda wannan yabo da Allah subhanahu ta'ala ya yi masa to ya ba shi wani garanti ne cewa ainihin yanzu aƙiba ɗinsa za ta kasance mai kyau ce. Wannan kuma sakamakon rahamar da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo da ita ne. To a dunkule dai wannan rahama da Allah subhanahu ta'ala ya ce da ita ne ya kamata mu farin ciki. To manzo Allah a matsayinsa na shine rahama kamar yadda muka yi isbati, to babu laifi mu nuna farin ciki idan lokacin haihuwar manzon Allah ya zo. Mu nuna farin ciki ta hanyar ainihin yin tarurruka da shirya liyafa da garan baƙi da zikirori da karatuttukan Alƙur'ani da karanta sira da kuma tarihi na manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma ciyarwa, musamman daga cikin abubuwan da ake a cikin a lokutan tarukan maulidi har akwai ciyarwa, ciyar da fikirai da miskinai da mabukata da sauransu. To wannan ainihin idan muka ɗauki waɗannan sun isa su zame mana ainihin hujja da kuma dalili am wanda za mu iya dogara da su mu yi tarurruka na maulidin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma muna kiran waɗanda su suke har yanzu suna nan akan bakansu, suna ganin duk da yake alhamdulillah ana samun taɗawur, ana samun ci gaba a hankali a hankali, lokaci bayan lokaci, wasu sukan watsar da wannan ainihin zuzzurfa aƙida ɗin tasu cewa maulidi bid'a ne ko ba daidai ba ne. Don ko a shekaran da ta gabata mun ga wani babban malami na izala ɗin har ma ya je ya halarci taron maulidi, kuma yana alfahari da ya halarci taron maulidi ɗin. Sannan kuma inda ma za su koma cikin littattafan magabatansu, alal misali kamar Ibn Taymiyya, akwai a cikin littafin suna tsammanin ya ambata cewa Cewa taron maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam ga waɗanda suka yi, to Allah yana ba su lada akan wannan abin da suka yi na taron maulidi. To wannan dai a taƙaice, ba tare da na tsawaita ba, da ɗan wannan abubuwan da muka ambata za mu iya ƙara samun sakankancewa da kuma amincewa da kuma ƙara yin riƙo da kuma ƙara raya waɗannan ranaku da kuma wannan wata na maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam da dukkanin imkaniyat ɗin da muke da su, mu ƙara akan abin da ainihin muka saba. Kuma alhamdulillah, maganan jagoran Musaid Zakzaki ta shahara, wanda yake cewa ainihin ta yiwu ma ya zama ta hanyar maulidi ne addini zai dawo mana a wannan ƙasar tamu. Duk da wannan zai iya tsorata su azzaluman mahukunta, saboda haka kila su ɗauki matakin daƙile shi maulidi ɗin. To amma dai wannan wata haƙiƙa ce wadda ba za a yi inkarin ta ba, musamman idan muka kalli yadda maulidin manzon Allah yake kullum yake samun ci gaba, yana ƙara haɓaka, yana ƙara bunƙasa. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da alkhairansa, ya sa mu yanda muka ga farkon shi wannan wata na maulidi lafiya, ya sa mu ga ƙarshensa lafiya, ya cika mana lada na abubuwan da za mu aiwatar na ibada a cikin wannan maulidi. Duk wani sharri da wani bala'i, to Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar mana da shi. Insha Allah za mu dasa aya a nan. Ina cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.